Masu sauraro masu kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To masu saurare, kamar dai kullum yadda muka saba rigizo muku shahararrun waƙoƙi da kuma labari akan fitattun mawaƙa na wannan lokaci. Saboda haka kada ka manta ka kasance da tashar mu domin samun fitattun waƙoƙi na jagororin mawaƙa waɗanda suka shahara a faɗin duniya baki ɗaya. Saboda haka mai saurare, a wannan karo mun zo muku da labari akan shahararren mawaƙi wato Auta MG Boy. Auta MG Boy ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan Najeriya da kuma sauran ƙasashe na kusa da mu. Saboda haka mai saurare, kada ka manta ka zauna sannan ka zage dantse domin ganin cewar ka samu album ɗin wato Auta MG Boy na 2025. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iso gare ku kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kai mai saurare, idan ka kasance ma abocin kallon bidiyoyin waƙoƙin Hausa da kuma sauraron audiyoyinsu, kasance da tashar mu a kowane lokaci, za mu iya ɗora muku ƙayataccen shirye-shirye da kuma bidiyoyin waƙoƙi a kowane irin lokaci. Saboda haka kada ku manta ku dinga mana like. Like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shirye a kowane lokaci. Masu saurare, kada ku manta ku dinga mana sharing domin ƙara mana hanzari da kuma hoɓɓasa wajen kawo muku shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Kada ku manta ku dinga mana comment. Comment yana sa mu tabbatar da ra'ayoyinku game da tashar mu. Mai saurare, kada ka manta, Auta MG Boy shine top 10 a wannan lokaci. Ƙuri'un Auta MG Boy na ganin ya ƙwace kambun gasa na shekara suna ta haɓaka. Saboda haka masu saurare, ku dinga aje mana comment akan ra'ayoyinku game da wannan mawaƙi wato Auta MG Boy. Wasu suna cewa Auta MG Boy ya fi kowane mawaƙi wato iya waƙa da kuma tsara kalamai a cikin waƙa da kuma yin waƙa a cikin tsari. Ba mu ce ba haka ba, amma dai ku kawo mana hujjoji da kuma ra'ayoyinku game da wannan mawaƙi. Mun gode da sauraron mu a kowane lokaci. Sai dai burinmu kasance da tashar mu a kowane lokaci domin samun rahotanni daban-daban waɗanda muke ɗora muku a kowane lokaci.